Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na shiri na musamman tare da Sheikh Khalifa Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda muka tattauna da shi akan ƙalubalen a kujerar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda shi ya gada.
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, shi wannan harka ta shehi abu ne wanda tun muna yara ya zama duk abin da shehin yake, mu ba wai ya ajiye mu bane, duk abin da yake da mu yake ɗauka muna tafiya. Duk abubuwan da ake yawanci tafiye-tafiyen da yake nan, tun muna yara da mu ake tafiya, duk wani wa'azi da mu ake tafiya, duk wani program cikin gida da wajen gida duka da mu ake yi. To shi ne kamar da kika faɗa. To insha Allah kuma kin ga irin wannan na daman ya saka yaransa duka a cikin abubuwan. To kin ga tunda ya saka yaransa cikin abubuwan, to sai ya zama abun ko da wataran ko da abun zai zo musu, ba zai zo musu by surprise ba. Zai zama abun da suke ne, abun da shi yake ciki ne kuma shi ne suke kan shi. Ƙalubale ne dole, saboda shehi da irin yanayinsa yadda Allah ya yi shi, kusan da yanda yake daban da cikin irin halayen shi da kuma daɗewan da ya yi na wannan gwagwarmaya. To dole ne in suka kauce ba sa cikin duniya ya zamo abun na tashin hankali. Amma kuma da himmarsu ɗin da kuma su addu'o'insu, muna roƙon Allah duk abin da suka bari Allah ya ƙara tabbatar da shi. Allah ya ƙara wa abun haske kamar yadda suke so. Saboda haka muna ganin dai insha Allah Allah zai taimaka cikin abubuwa ɗin.
Insha Allah. Kafar 'yan jarida ta zanta da malam akan yadda za a samu haɗin kan musulmai 'yan izala tare da 'yan ɗariƙa a Najeriya.
Kin san shi a gaskiya, in za a faɗi gaskiya fi sabilillahi, su musulmai duka kansu a haɗe yake. In kika koma kamun baya, ita dai ɗariƙa na farko ita ba ƙungiya ba ce. Watan ita ɗariƙa kawai kamar yanzu mutum ne, kamar a ce wa mutum Bamaliki ko wannan ɗan Malikiya ne, wannan ɗan Hanbaliya ne, wannan ɗan Shafi'i ne, ko wannan dai mazhabobin. Kin ga yadda mazhabobi suke cikin addini, haka ita ma ɗariƙun su suke cikin addini. A cikin addinin suke. Su ba wani kawai malanta ce, rabuwar fahimta ce kawai. Su wannan malamai ne na fiqhu masu sun tsaya sun yi jihadi akan tantance addini a ilmance. Su kuma malaman sufaye sun tsaya sun tantance azkaru da za su yi na wanke zuciyoyin yadda mutane su zama mutanen kirki. Kamar karatun da muka yi a masallaci cewa Ubangiji ya ce Annabi Musa ya je wajen Kadiru ya je ya ɗauki ilimi a wajen shi. To wannan ilimin Kadiru ɗin shine ilimin da malaman sufaye suke tabbatar da shi. Ilimi ne wani yadda yake zuwa ladun, wani wato wa allamnahu min ladunna ilman, wani ilimi ne daga Allah wanda zai sanar da mutum Allah ya san yadda rayuwa take. To bai kamata ma yanzu a tsaya ana cewa wai ɗariƙa izala ba. A'a, in an ce izala ka ce Fityanul Islam, izala sai a ce Nahada, Jama'atu Nasril Islam, ƙungiyoyi ne su kuma a cikin tafiyoyin mutane. To matsalar kawai ma da aka samu kuma ana cewa haɗin kai, haɗin kai. Shi ɗan izala ya ce ma kafiri, mushriki, shi bai yarda da musuluncin ka ba. Shi a wajensa wannan harkar nan da kake yi, duk da ya yarda, amma a zuciyar shi ko a zuciyar shi ya yarda a aƙidance, ka gane? Kuma aka zo aka san kai abin da kake yin nan gaba ɗaya babu abin da yake cikin kafirci. Ka yi la ilaha illallah, ka tsayar da sallah, ka riƙe alƙur'ani, ka yi menene har da wani zai ce maka mushriki ba zai bi ka sallah ba ko kafiri. A yanzu kamar bayanin da wani ne na ji shi a cikin abin da nake ji, yake cewa yanzu misali in kika duba muna da alaƙa ta fahimtar juna da mu da 'yan izala misali, amma kin ga yanzu physically ba su zo suka zo mana ta'aziyya ba har yanzu. Kowa ma ya zo. Me zai to duk alaƙa take tsakanin mu da 'yan izalan nan, amma suka ƙi zuwa akan me har yanzu? Wato suna nufin cewa Ba mu ba musulman ba ne kenan, ba za a iya zuwa a mana gaisuwan ma. To ga mun za a haɗa kai da irin wannan mutane. Shi yana kiran ka ya haɗa kai da kai duk duniyarsa. Shi yana gani yanzu mu zo mu haɗu akan siyasa, akan wa shi kenan, amma ba ainihin kan addini ba. Don kan addini ne sai ya bar aƙidar shi ta ganin cewa mu musulman gaskiya ne. Wannan da ya ishe ka aya. A ce yanzu duk da alaƙa take tsakanin mu da su, ba wai muna so su zo ba ne, amma mutane su fahimci wannan karatu. Me ya hana ku zuwa? Yanzu ga Dalon, Kiristoci sun zo mun sha ruwa da su, ko banda ta'aziyar da suke ta zuwa, suna zuwa, suna zuwa. To ku meye dalilin ku na ƙin zuwa ta'aziyyar Sheikh? Meye hujjar wannan? Ku yanda ya kamata da ku tambaye mana su da Allah ko a wayo, cewa ga alaƙa tsakanin ku da 'yan ɗariƙa, amma an ga Sheikh Ɗahiru Bauchi ya bar duniya, amma ba a gan ku a gidansa kun zo masa ta me ne dalili? Kuna ganin har yanzu ba ku yarda da addinin su ba ne ko menene? Ne mutumin da kamar Sheikh zai bar duniya, kana shugaban wata ƙungiya ta addini, Kirista ya zo, wanda ba Kirista ba, mai bautan kowa ya, saboda alaƙar shi da irin halayen shi, ya zauna lafiya da kowa. Saboda haka in dai za a yi haka, to akwai sauran rikici a ƙasa, sai dai kawai a yi ta burum-burum. Mun je wata ƙasa taro, yadda kika yi tambayar nan, sai aka ce za a taimaka mana, za a turo kuɗi Najeriya, za a yi wani aiki. To sai zama 'yan ƙungiya su ne gaba-gaba. Lokacin ana sa a ba da dala miliyan 600 ko nawa ne. Shugabanmu wanda ya shugabance mu, wani sarki, ni da shi a ɗaki, ce, "Malam, yanzu ka ga rigimar nan da ake na yaƙe-yaƙen nan fa, mutanen nan ba su suke yaƙe-yaƙen nan fa, yaran su ne ke kakkashe mutanen nan. Kuma ka ji yanzu an ce an zo za a ba da kuɗi ta hannunsu misali." Ba kin ga duk irin wannan abubuwan ne ba bayar baka, abun ya lalace daga baya. Ka ce za ka yaƙe, ka zama wayanda suke yaƙan addini, kuma an ce su ne shugabannin addini. Ina za a zauna lafiya? Mu irin wannan rigima kenan. Sai an koma gaskiya. Before 70s, ke dai kin sani, before 1970s, yaya musulmai suke zaune a Najeriya? Yaya suke zaune da wayanda ba sa sallah ba, ya abokan zaman su? Me yasa abun nan sai yanzu ne, tun daga lokacin da wayannan suka fito suka rikita duniya gaba ɗaya akan kuma ƙarya? Mutum yana la ilaha illallah, ina zama kafiri ko mushriki? La ilaha bidiyan inda irin wannan bidiya tun da an rarraba ta, ai bidiya abin da annabi ba ne ko? To annabi la ilaha illallah ba ne. A in ka ce wanda ne na ga miki, in ka ce ɗariƙa ne annabi ba, to annabi zai zama almajirin Shehu Tijjani? Ai da mun ɗariƙan mun shiga ne don a kai mu gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na yi zamani da annabi kamar ruwa na kuma da wani ɗariƙa kuma misali za mu faɗa. To gaskiya sai an zo na an faɗi gaskiya. In za a yi aikin Allah, ya aikin Allah, fito fili a gaya faɗi a yi aiki. In ka ware, ka ware kawai kai harkar ka. Su ma mutane kake su ware su yi harkar su, amma a zauna lafiya, ba duka ba zagi. Amma a ce wai a haɗu yadda shi yake faɗa, ba za mu taɓa zama mu zauna a ce za a ci abinci tare, a ce a ɗauko shi ya ce ba za mu yadda a haɗa da rago da kare da ya sunan ɗayan nan, alade, a dafa su a kwano ɗaya wai saboda a haɗa kai, sannan a zo a zuba, a gane, sai a zo a riƙa ɗiban miyan ana yi. Shi ya ce a'a, mun yadda dai a kowa, ni na dafa ragona daga gida, kai ka dafo karanka, wannan ya dafo alade, mu zo mu zauna a tebur ɗaya, kowa yana cin kayan shi. Amma ba mu yadda haɗa a dafa waje ɗaya a ci alalala. To sai dai irin wannan. Amma dai in gaskiya ake kuma an san gaskiya, kuma mara gaskiya a fito fili a gaya masa rashin gaskiyan shi. Me ruwanka? Me dalilin ka da zaka zo kana to faɗi gaskiya, kawo hujja ta Qur'ani da tabbatar cewa wayannan mutanen abin da kake faɗin nan gaskiya ne a kansu? Babu. To a fitar da shi daga kai, ba kai kawai kana wani ra'ayinka ne, baka cikin shugabannin addini. A fito a yi wa mutane, za a iya yi. Kin gane kenan. To wannan su ne fitinoni insha Allah. Amma muna nan ana ta ƙoƙari. Mu ƙasar ce take, mu so muke ƙasar Najeriya ta haɗu gaba ɗaya, da Kirista da Musulmi da kowa, mu zauna mu san ƴancin ƙasar mu. Ba mu ƙasar da ta kai mu, mu tsaya mu kawo ci gaban da za a zauna lafiya, mu gadarwa mutanen baya masu zuwa da ya zama cewa Najeriya ce a zuciyarsu. Nan ne Allah ya haɗa mu. Maganar addini kuma kowa ya yi nashi. Mu fara yadda tukunna mu 'yan ƙasa ɗaya ne, mu yi wannan aiki. Amma addini, kin ji koma talan, babu yanda za a yi kai kana zagin mutum, ka ce masa kafiri, mushriki, kuma ka ce masa wai ya yadda da wanda yake gaya wannan magana.
'Yar jarida, Rediyo Kan TV, 'yar data. Sheikh Khalifa Ya ba wa musulmai shawara akan hanyoyin da za a bi a zauna a samu haɗin kai da zaman lafiya.
Maraban bawan Allah, shugaba na addini, yana da bambanci da mutanen duniya. Su bayin Allah in suka kai ƙarfi irin wannan, yayin da ba sa duniyan, lokacin suke nuna ƙarfinsu, suke nuna jajircewa, su riƙe bayansu, ki ga yayi albarka. Sai ki ga cewa tashin hankalin kawai sai dai physically ne baka ganin shi, amma dukan mu na yanzu kowa yana ji a ran shi kamar shehi kawai yana cikin gida ne yanda aka saba, yana cikin gida yana huta abun shi, mu kuma nan ana ta aiki. Kin gane kenan bambancin mutanen Allah kenan da wanda dan duniya ne. In aka fito, a kai mun shiga uku, a mu da mu a hannun Allah muke, a hannun godiyar da za mu yi Allah bai ta ba sai da ya haɗa mu ya sa mu hanyar Allah ne. Tun da ya sa mu Allah ko ya san bai da tashin hankali. Ya bar mahaddata Qur'ani, ya bar almajirai masu ilimi, ya bar mutanen kirki a duniya. Haka yana can ana addu'a Allah ya riƙe baya ta yi albarka. To alhamdulillah, lallai an yi rashi kamar da na gaya miki a farko, shekarun shi da ilimin shi da kasancewarsa, mu za mu iya shiga gidan mu gan shi ya mana addu'a, za mu yawo yi addu'a. Kin gane, an rasa irin wannan abubuwan dukansu, amma insha Allah ba wani tashin hankali muke kallo. Ya bar mu a hannun Allah, kuma Allah ba zai walakanta bayan wanda suka yi masa aiki ba. Wannan shine kullum abin da muke ji a zukatan, muna kyautata zaton cewa babu a wannan dai kam insha Allah ana ta ƙoƙari. Amma fata dai duk inda kowa yake almajirin shi ne mai ƙara himma. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abubakar ya dan fita ya je anguwa. To da Umaru ya zo kawai sai ya ɗaga ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu zai kashe shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokacin jazban shi ta mance ya mana har saboda shauƙi abin nashi. To da Abubakar ya dawo, ga dai annabin lalle ya rasu, ga Umaru kuma ya ce duk wanda ya ce zai kashe shi. Haka Abubakar ne kawai zai iya gyara wannan magana. Da ya shigo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, ya ce kana raye kana da kanshi, kuma ka bar duniya ma kana da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Da ya fito sai ya ce mata assalamu alaikum, ya ce jama'a, ya ce man kana ya abudullah fa inna Allah hayyul la yamut, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata sallallahu alaihi wasallam, wa ma Muhammadun illa qad khalat min qablihi rusul. Fa in mata, sai Allah ya fa in mata fa in qalabtu. Har Umar ya ce Allah akbar, shi ya amince ma da wannan ayan sai da aka karanta ya ji. Abubakar ya ce to wanda yake yi abunsa don Muhammadu, to ya fa Muhammadu ya bar duniya, amma sai ya barka insha Allah. Wanda yake yi dan Allah, inna Allah hayyul la yamut, Allah yana nan a raye shi baya mutuwa. To kin ji kenan. Saboda haka su kuma da malamai magada annabawa ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kin ga da addini sai buɗuwa yake yi. Dama wasu su zo su yi ne su tafi su sa hanya ne su saka waɗansu kuma su bi. To muna fata da yadda suka saka mu a cikin Allah ya ƙara riƙawa, ya ƙara buɗawa, ya ƙara taimakon addini insha Allah.